Mai tarin falala da alkhairi, in ji ya Allah. Ya jama'a, banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah. Mu nemi tuba, in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa cikin wannan shiri namu mai taken Kai Muke Jira. Kai Muke Jira take ne domin shiri da kowane musulmi yake yi don niyyar shiga ibadar Ramadan da Allah subhanahu wa ta'ala zaɓa muna kuma ya kawo rayuwarmu. Muke fatar kuma Allah ta'ala ya ƙaddarta mu daga cikin masu shiga cikin wannan wata mai albarka. Wannan shiri mai albarka ya tafi da wasu shawarwari masu tsada, masu muhimmanci, domin ba mu 'yan uwa musulmi don kyakkyawan shiri ga wannan ibada ta Ramadan. Kowane mutum idan zai yi tafiya yana buƙatar shiri, yana buƙatar kimtsi, yana buƙatar guzuri. Hakanan idan za ka tunkari jarabawa ta kowace irin marhala ce a rayuwa, kana buƙatar ka yi shiri. To akwai shawarwari da kake buƙata a baka ga abin da ko ka san shi ko baka san shi ba, kake sake ƙoƙarin shiga cikinsa, kake nema a baka wannan shawara ɗin. Yan uwana musulmai, a daidai wani lokaci muna tare da shawarwari masu tsada da za mu ba ma junanmu dangane ga abin da ya shafi wannan ibada da muke tunkara ta Ramadan, wanda muka yi take da Kai Muke Jira. Shawara ta farko, yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tari wannan wata mai albarka da wani tsari na ibada wanda za mu san cewa lallai mun bambanta tsakanin shekarar ta gabata da wata shekara da za mu shiga. Me muke nufi da wannan gaba ɗin? Yi iya ƙoƙarin ka, ya ɗan uwa musulmi kuma ya ki yar uwa musulma, mu ga cewa mun ci ribar wannan shekara ɗin, wannan ibada ta Ramadan, mu ci ribar ta da iya abin da za mu iya na ibada. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa fattaqullaha masata'tum, ku ji tsoron Allah iya iyawarku. Kowa yana da dama ya tsara ma kansa ya ya kamata ibadarsa ta kasance a cikin wannan wata na Ramadan. Dama ce, in ta tafi ta tafi kenan. Yi iya ƙoƙari mu ga cewa mun auna ayyukanmu, mun yi masu hisabi ta yadda da kanmu za mu gane cewa lallai mun bambanta ayyukan da muka saba yi a baya da waɗanda kuma muke yi a shirin yin su yanzu a cikin watan Ramadan. Ina masu karatu Alƙur'ani, ina masu tsayuwar dare, ina masu azumi, ina masu sadaka, ina masu azkar, ina masu ayyuka na alkhairi daga ciyarwa da tufatar da marayu da taimaka ma gajiyayyu. Ya zama wannan wata na Ramadan mun yi kyakkyawan tsari da kyakkyawan shiri da za mu ci moriyar wannan ibada da za mu tinkare ta. Dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu da za mu iya ribatar a cikin wannan wata na Ramadan. Shawarar mu ta biyu, yi iya ƙoƙarin ka, ya kai ɗan uwa musulmi, kaga cewa ka yi ibada ta sallah a cikin wannan wata na Ramadan. Sallah wani abu ce da Allah ta'ala ya kaddarta muminai su yi ta, wadda take da muhimmanci. To wata Ramadan watan sallah ne, wata ne da za a yi tarawihi, a yi ƙiyamun laili, a yi tahajjud, ha wata ne da za a tsaya a ga cewa ana bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mu iya ƙoƙarinmu mu ga abincin da muke ci kar ya sa mu zama masu kasala, kar ya gajiyar da mu, kar ya kashe mana jiki, wanda wannan abun zai iya jan mu zuwa ga rashin kuzari, rashin jin daɗi, rashin nishaɗi, ya sa muna gajiya, ya sa muna taɓewa ta yadda ba za mu iya tsayuwar dare ba. Abincin da za mu ci ya zama mun saita shi ta yadda idan muka tashi ibadan nan ta ƙiyamun layl za mu ji mu da nishaɗi, za mu ji mu da iya tsayuwa a wannan dare. Ina kuke ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. In kuka yi tsayuwa ta Ramadan kuna masu imani ga Allah da neman lada a wajen Allah ta'ala, Allah ya shafe muku zunubanku, za a kankare muku su, ku zama kamar ba ku taɓa wani zunubi ba. Duk mutumin da ya riƙe wannan ibada ta tsayuwar dare a cikin wannan wata na Ramadan, ya dage, saboda wata ne na tsayuwa, wata ne na ƙiyamul layl, Me yasa aka ce ma wannan sallah tarawih? Saboda sallah ce za a dinga yi ana hutawa, in an gaji a huta, in an gaji a huta. To wannan dama ce. Shawara nake ba yan uwana musulmai maza da mata, muminanmu da masu tsoron Allahnmu, mu dage da sallah a cikin wannan wata na Ramadan. Shawarar mu ta uku, iya ƙoƙari ya kai bawan Allah, kaga cewa ka karanta lalata dukiya a cikin wannan wata na Ramadan. Da yawa daga cikin mutane in aka ce musu yi tanadi, su yi mara balale, su bi wannan take na shirin mu kai muke jira dan shirin Ramadan, sai gansu a manya-manyan shaguna da kasuwanni suna tara kuɗi domin zuwa sayan abinci don a dinga dafawa a watan Ramadan. Wannan ba shine hikima ba. Wata Ramadan wata ne na karanta abinci, wata ne da ake nesa nesa da abinci da yawa. Iya sahur za ka yi tun da ƙarfe 5 watakila ka bar sahur ko wani abu makamancin haka, za ka ga har zuwa ƙarfe 6 da kusan rabi na yamma duk babu abin da za ka ci. Yaushe za ka zo ka dinga kashe dukiya a kasuwanni da manya-manyan shaguna wajen sayan abinci, wanda wannan abincin sai ka ga an dafa abinci, an dafa abinci, an hana mata ƙiyamun laili, an hana su karanta alƙur'ani. Wata matar tun daga ƙarfe 1 za ta fara shirye-shiryen abincin da za a ci shi tsakanin magariba zuwa isha'i. An hana ta karatu alƙur'ani, an hana ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, an hana ta azkar. Idan ba matar da take ta haddace ba ne za ta dinga sallah ko kuma za ta dinga yin girki tana karatun alƙur'ani da ka, ko kuma tana bi tana saurare ko wani abu makamancin haka. Wannan abincin da ake shagaltar da mata a kansa yana shagaltar da su daga ambatan Allah, ya shagaltar da su daga ibada wadda ake buƙatar a ga mumini ko mumina sun dage da yi a wannan wata na Ramadan. Shawara ta gaba, yan uwa musulmi, shine mu yi ƙoƙarin samun azama a cikin wannan wata na Ramadan. Mu samu dama da za mu san cewa lalle mu bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci na Ramadan, wanda yake buƙatar mu ƙara ma'aunanmu, hisabinmu ya zama mai nauyi, ma'auninmu na alkhairi ya yawaita a gobe alƙiyama. Kada mu yadda mu kashe wannan Ramadan da yake tunkarar mu da yawan bacci da kallon fina-finai da yawo da zuwa salima da wannan ba shine hikima ba, ko kallon musalsalat, tarihin sahabbai, tarihin annaba, wannan ba shine hikima ba. Duk wannan ba lada yake samu ba. Me ya samun lada? In har ana lokacin kallo, to ya zama ana kallon alƙur'ani ne, ya zama ana kallon farar takarda ta alƙur'ani da baƙin rubutu da ke kan alƙur'ani. Nan ne ake samun lada. Karatu lada, kallon alƙur'ani lada. An ci ribar lokaci, an amfana da shi. Kada ya zama kawai musulmi ba da aiki sai ɓata ma kansa lokaci. Wannan ba daidai ba ne a cikin wannan wata da muke tinkara, muke mai maraba da kai muke jira Ramadan, ya zama muna ta ɓata lokacinmu a wajen kallon musalsalat, wani kallace-kallace awa 30, awa 20, awa 10. La, wannan hasara ce bayyananniya yan uwa musulmi. Mu cika shi da karance-karance na alƙur'ani, mu cika shi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu cika Ramadan da azkar, hailala, istighfari, takbir, tahmid, la ilaha illallah. Wannan wata ne da ake so harsunanmu da zukatanmu zama suna da alaƙa mai ƙarfi da Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwa musulmai, shawararmu ta gaba ita ce mu yi ƙoƙarin bin wannan halin rayuwa da muke ganin tana ƙarewa. Rayuwar mu ƙarewa take yi. Rayuwar da aka yi azumin bara da wasu, Allah bai kawo rayuwarsu, wasu sun mutu a wancan azumin, wasu sun mutu bayan azumin. Musamman wannan shekara da muka gani mace-mace na manya-manyan mutane suka yawaita, Allah bai kaddarta musu dawowa su ga wannan Ramadan ɗin ba. Mu da Allah ya ba mu dama muka dawo wannan Ramadan ɗin, muke kuma fata Allah ta'ala ya tausaya mana, ya agaza mana, mu samu rayuwar mu a cikin tsakiyar wannan wata, mu ga mu dumu-dumu muna yi, to ya zama kurakuran da muka yi a baya mun nemi yafiyarsu da gafararsu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, mu masu zunubi ne, mu masu laifuka ne. A cikin wannan wata na Ramadan muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala da za mu shige shi ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana, ya zama mun amfana da wannan, saboda rayuwa karewa take yi.
Babu wani abu mai yawa a cikin wannan rayuwar sai cin ribar waɗannan baƙonnin namu da yake zuwa muna muke tinkararsa. Shi wannan baƙo yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so mu amfana da shi, mu yawaita ibada ciki, don ya zama ana riɓanya mana lada, don a yafe mana kurakuranmu da zunubanmu a gobe alƙiyama, domin samun kyakkyawan sakamako tsakaninmu da Ubangijinmu. Shawara ta gaba, yan uwa musulmi, wannan wata ne mai albarka, wata ne na ibada. Kada ya zama muna da kasala da gajiya da ko oho da ko in kula a cikinsa. A'a, wannan ba siffar mumini ƙwarai bace, ba siffar mumini ƙwarai bace wadda take jeran wannan tsadaddiyar rayuwa ta Ramadan ya zama kuma mun koma muna bacci, muna ta kasala, mu bi wannan inuwa, mu koma waccan bishiya, mu koma wannan ɗakin, mu koma wancan AC, mu koma waccan fanka. Na'am, ba laifi ba ne a yi haka, amma ya zama duk inda muka juya daga nan zuwa can, mun tashi daga wannan ibada mun koma can wajen da wata ibada, mun koma can da wata ibada, mun koma can da wata ibada. Ya zama alƙur'aninmu yana tare da mu, ƙur'aninmu yana gefenmu, ƙur'aninmu shine abin hiranmu, ƙur'aninmu shine abin natsuwarmu, ƙur'aninmu shine abin ɗebe kewarmu. Mu cika wannan wata na Ramadan da wannan ibada, kar mu zama kasalallu. Ayyamin ma'dudat, Allah Ta'ala ya karanta mana wannan kwanaki, ya ce 'yan kwanaki ne 'yan kaɗan wanda ba su da yawa, ma'dudat, ƙirgaggu ne 'yan kaɗan. Mu yi ƙoƙari mu cika su da bauta da kuma aiki na ɗa'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin wannan kwanaki masu albarka 29 ko 30 za mu tunkare su. Babu 28, babu 31, daga 29 sai 30 su ne kaɗai muke tunkara. 'Yan uwa musulmi, kada mu gajiya wajen yin ɗa'a da biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikinsu, saboda kwanaki ne masu tsada, kwanaki ne masu albarka waɗanda za mu tunkara. Shawarar mu ta gaba, ya ku uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu sabon ma harshenmu a wannan wata da ambatan Allah. Mu kauce ma yawan surutu, mu kauce ma yawan musu, mu kauce ma yawan hira, mu kauce ma ɓata ma harshenmu lokaci da abin da ba shi da fa'ida, bai da albarka a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu cika shi da ambatan Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah mukhlisina lahu dina walau kariha al-kafirun. Harshen mu ya cika da astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Mu karanta alqur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Harshen mu ya zama mun awwada shi, ma'ana mun mai training da ambatan Allah. Kana zaune, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mun ta yi, mun ta yi, mun ta yi, ya ƴan uwa, ya zama harshen mu a wannan wata ya saba da ambatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tarin falala da alkhairi in ji ya Allah. Ya jama'a, banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah. Mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.